Ta ɗauke nauyin za su riƙa baki magani kyauta ko za ki hau maki aiki kyauta.
Ƙaddamar da shirin kula da lafiya ga mabukata 34,000 da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya yi wani ɓangare ne na ƙoƙarin gwamnati mai ci yanzu a jihar nan na sauƙaƙa samun ayyukan kiwon lafiya ga al'ummarta ƙarƙashin wani shiri na haɗaka tsakaninta da gwamnatin tarayya.
Allah ya ƙaddara wanga bawa Allah gwamnan na jihar Zamfara ya ce ya bani tallafi cewa duk da na je lafiya in je wanga asibiti a bani magani kyauta. Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
Lahiya uwar jiki. In baka da abin baka da ita ko abinci ka kula da shi. Eh, don haka Allah ya raya mai zuri'a ta yi.
Gwamna Bello Muhammad ya ce tuni gwamnatin jihar ta biya nata kaso na naira miliyan 100, wanda hakan ya ba da damar soma aiwatar da wannan tsari gadan-gadan.
Ina kira ga sarakuna da su sa ido wannan asibitota da za a buɗawa, a tabbatar da an sa ido a kowace mazaɓa domin a taimaki al'umma da waɗanda ba su da ƙarfi domin su anshi magani kyauta, a yi masu tiyata kyauta, a yi masu duk wani abu wanda za a yi na gwamnati za a yi shi kyauta.
Shirin wanda za a aiwatar ƙarƙashin hukumar kula da taimakekeniyar kiwon lafiya ta jihar Zamfara Zancema ya dai zakuli waɗanda za su amfanar daga sassa daban-daban na wannan jiha, waɗanda suka ƙunshi mata masu juna biyu, yara ƙanana 'yan ƙasa da shekaru 5, mutane masu buƙatu na musamman da kuma tsoffi 'yan sama da shekaru 65.
Kowace local government za ta amfana da mutum 2,400, wanda in muka koma a ward level, kowace ward za ta samu mutum 220.
Kwamishinan lafiya na jihar Zamfara Alhaji Aliyu Abubakar MC Tsafe ya jinjina wa gwamna Bello Muhammad bisa kyakkyawar kulawa da yake baiwa wannan ɓangare, tare da fatar hakan zai ɗore. A nasa ɓangaren, mai martaba sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya ce wannan shiri ya zo daidai lokacin da ake matuƙar buƙatarsa.
Alhamdulillah, muna alfahari da wannan abu da aka kirkiro lokacin wannan gwamnati, kuma Allah ya sa alheri a ciki. Kuma Allah ya sa duk wanda ya kamata su amfana su amfana.
An dai shata ƙara yawan masu amfana da wannan gagarumin shiri duk shekara har tsawon shekaru 3. Jamilu Ibrahim Gusau,